A labaran namu za ku ji ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi domin dakatar da wata rundunar sojoji.
Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da kawo ƙarshen ayyukan rundunar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MINUSMA, kamar yadda gwamnatin Malin ta buƙata. Kwamitin tsaron ya kaɗa ƙuri'ar ne da gagarumin rinjaye domin kawo ƙarshen ayyukan wannan runduna da aka kafa ta tun a shekarar 2013 domin taimakawa Mali ta yaƙi ayyukan ta'addanci da kuma wanzar da zaman lafiya a ƙasar. An dai kaɗa ƙuri'ar ne makonni 2 bayan da ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop ya gabatar da buƙatar hakan a gaban majalisar, inda ya zargi rundunar ta MINUSMA da gazawa wajen ayyukanta. Jami'an sojoji na musamman da ke Doma a jihar Nasarawa ta tarayyar Najeriya sun ce sun kama wasu mutane 12 da ake zargi da satar karafunan layin dogo a unguwar Yara da ke karamar hukumar Kenata a jihar. A lokacin da mukaddashin kakakin rundunar Manjo Joseph Afosade ke yi wa manema labarai jawabi game da lamarin a garin Doma, ya ce a ranar 15 ga watan da ya gabata ne jami'ansu da ke aikin sintiri suka kama mutane biyar kafin daga bisani su samu nasarar kama wasu ƙarin mutane bakwai. Ya ce jami'an nasu sun ki amincewa da amsar cin hancin naira miliyan 5 daga wajen waɗanda ake zargi don a sake su. Manoma a Kamaru sun fara koma wato sun fara kokawa da matakin mahukuntar ƙasar na sanya haramcin fitar da kayan amfanin gona zuwa Najeriya, da yanzu haka gwamnatin ƙasar ta girke tarin jami'an tsaro akan iyaka don daƙile waɗanda ke ƙoƙarin bijirewa dokar wanda aka sanya makonni 2 da suka gabata. Rahotanni daga Burkina Faso na cewa wasu hare-haren 'yan ta'adda ya kashe sojojin ƙasar 39 baya ga wasu mayaƙan sa kai 40 cikin makonni kaɗan, wanda majiyoyin tsaron ƙasar da ke yammacin Afirka suka tabbatar da hakan. Akalla mutane 48 ne suka mutu a wani hadarin babbar motar dakon kaya da ke ɗauke da sundukai da ya faru a mahaɗar Lodinia kusa da garin Kericho a ƙasar Kenya a jiya Juma'a. Babban jami'in 'yan sandan yankin Geoffrey ya ce akwai kuma wasu mutane 30 da suka samu raunuka, inda ya ce da yiwuwar adadin ya zarce hakan. Habasha ta miƙa buƙatar shiga ƙungiyar kasuwancin BRICS da ke kunshe da ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da kuma Afirka ta Kudu a wani yunkuri na bunƙasa tattalin arzikinta bayan kasancewarta ƙasa mafi sauran haɓakar tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ƙungiyar ta BRICS, wacce ta faro da ƙasashe huɗu a shekarar 2009 gabanin shigar Afirka ta Kudu a shekarar 2010, ta bayyana cewa tana maraba da dukkanin ƙasashen da ke son shiga cikinta. Wato hukumar zaɓen ƙasar Ivory Coast ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ya shigar na neman a mayar da sunansa cikin jerin masu kaɗa ƙuri'a ko kuma tsayawa takara a zaɓe. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Faransa sun ce an samu sauƙin tarzomar da ake samu a ƙasar bayan kwashe kwanaki 4 ana gudanar da zanga-zangar da ta biyo bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi. A wata ziyara da ministan harkokin cikin gidan ƙasar Gerard ya kai a yammacin birnin Paris a safiyar yau Asabar, ya bayyana cewar an samu sauƙin borin da ake yi a daren jiya, inda kuma aka kama ƙarin mutane 471 a faɗin ƙasar, musamman ma a garuruwan Marseille da kuma Lyon. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba a game da yadda lamura ke ci gaba da ƙazancewa a Faransa tun bayan tarzomar da ta ɓarke biyo bayan kisan wani matashi da ɗan sanda ya kimanin kwanaki 4 da suka gabata. Hukumomin kula da kare haƙƙin ɗan adam na majalisar ya ce wato sun ce akwai buƙatar mahukunta Faransa su ɗauki matakan da suka wajaba game da wasu miyagun ɗabi'u da jami'an 'yan sanda ke aikatawa a lokacin ayyukansu.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.